Ya yi bayani wanda kamata a ce na ɗan, kuma zan ji ɗan ƙara takaitacce saboda mu ci yau a lokacin da kamar yadda liman ya ce, jama'a na da kyau mu yi tunani, mu sa kai hankali, mu yi hankali game da al'amari wanda ya taho na lokaci. Wannan lokaci na Allah ya kawo, kamar da liman ya ce, babu wanda ya kawo shi, kuma mai kawo lokaci in ba Allah ba. Idan ka tage ka ce wani kawo lokacin ga ko zamani ko wani abu, to ka ɗaya abin da bai dace ba. Ka ɗauki cewa wannan lokaci da zamani abin da Allah ya kaddara a yi shi, dan shi yayi wanda duk aka ganin yana da hannu game da lura, shi kaddaro a duk al'amari da gani na faruwa ga al'umma. Haka matsayin musulmai mun yarda da Allah ya yi, kuma yarda da wannan lokaci, mun yarda da wannan lokaci, haka Allah ya kaddara mu, kuma Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Ƙarshe. Sai abu na gaba, ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da gwada mana rana da muka zo ta harkokin azuma, mun samu azumi, mun yi 30, sun yi 31. Dukkan mu abin da kamata a matsayin musulmai mu yi fata duk wanda ya yi 30 30, Allah ya sa duk mun karɓi gaba ɗaya. Shi ya kamata mu yi fata, ba tsokanar junanmu a matsayin mu na musulmai bai kamata mu yi. Wanda bai da imani ƙwarai ya tana da mu, wanda bai riƙe addini da hannu biyu ba da maki su ta da mu, kafirai su bai muna yi su da mu. Ga yara kan mu hai tunani a matsayin musulmai muke abu gudana muke wanga abubuwan da aka samu aka sa da sauransu. Mutum an samu aka sai mu ɗauke shi kan Allah kaddara, mu saka mu junanmu abin da Allah kaddara, mu ɗauki hakan na Allah kaddara sauransu, kuma mu yi fatan Allah shiga cikin mu kafin irin wannan abubuwan da rabu kanu a matsayin musulmai. Kuma ina ƙara kira ga jama'a da godiya gare su da goyon baya da suke basuwa, musamman ne duk wannan ganin shugaba idan bai samu goyon bayan jama'a ba, wala ko ya ce na lalura ko yana aiki wala ƙarya sai jama'a sun aminta sun ba shi goyon baya. Hatta abin alheri da kuma ya kawo musu kace musu da shugaba ya bai shi ya ƙarshe kenan. Daga ina godiya ƙwarai ga jama'a da malaman mu sauran jama'a suka bani goyon baya na nan jagoranci da Allah ya bani, kuma suka aminta suka bani goyon baya. Ina miƙa godiya gare su a shirye kamar yadda ka roƙon su koyo shi da Allah suka bani shawarwari, kuma ni ma in na gani na ba shawarwari, kuma sun sani na kiran jama'a na ba shawarwari, kuma kamar yadda abin da Allah kaddara in fahimta ko in ba su, ina ba su. Haka ne yadda ni ƙoƙari na kiran jama'a, ni ma ya kamata ni ma a ƙara taimaka a zanka mai shawara. Kuma ba shugaba shawara ba wani matsala, kuma ba wai cewa a kara mai na ba. Shawara ita ga kowane al'amari ana ba shi, insha Allah ana samu sassauci game da al'amura na gaba. Sai abu na gaba, ina ƙara kira ga jama'a, musamman mu dai na yankin Wuce, mu saba da da'a da biyayya da Allah, mu ci gaba da shugabanni da'a da biyayya, kuma mu ci gaba da shugabanninmu goyon baya, kuma musu fatan alheri. Idan kullum halin mutum na yin allura kana mai fatan Allah shi shirshe shi, to ana iya samun karɓuwar addu'a ka Allah shi shirshe shi. Amma idan kana ce Allah ya san ma gawa ne, Allah shi gawa ne, shin abin nan ya kawo kallo? Shugaban ka na kace Allah ya san mai gare ka, ko kace Allah shi yi mai kaza, to in yayi ha tunda ba ji ɗaya bisa mun har da kyau Allah ka halaka, kuma ka shiga cikin wannan al'amarin. Zaka don Allah mu zanka yin to abin da faru gare mu da shugabanci, ko da wanda ba mu da shi da mu yi haka tun Allah ya sa yi shi mai kyau, kuma Allah ya sa ƙarshe na. Kuma don Allah mu ba da goyon baya game da al'amura da wanda suka shugabanni. Shi Allah ya san abin da muka yi, mun cika umarni ne, kuma wanda ci amana mu shi Allah nan. Allah shi an mai da muna hakim ga duk wanda zalunta. Amma mu dai mu bi umarnin Allah, mu yi biyayya, mu yi da'a, kuma mu bi umarnin da shugabanci Allah. Ina kira ga jama'a mu na wannan yankin mutum Allah mu ci gaba da goyon baya da da'a da biyayya game da abubuwan da kuma da addini hore. Kuma malamanmu ina yaba ƙwarai da ƙoƙarin suke muna, da Allah su ƙara ci gaba da ƙoƙarin suke da ci gaba da shirya da mutane da kuma ganin abubuwa suna faru suna tsawata mutane sauransu. To wannan aiki na Allah kuma da malamai da aka zama su suka sani. Kuma na ƙara tunatar su da mu ci gaba da haka nan da mu da su. Muna fatan wannan idi da muka yi, ina duk wanda ya iso wurin wajen idin nan, Allah ya karɓi idi.